Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Da sunanka Ubangiji na nake buɗe lamurana, ya alwali almatinu buwayi wanda ya busa raina. Kai kayo dare da rana ka bambance su Ubangiji na, ni a gare ka na miƙa roƙo, ka ban haske a cikin nufina. Rabbi umarci salati ya ta yin kansa da kansa ga annabin nan, na masa ikon gajiyawa kar ya tsaya ko da sakan nan. Abadan linka gun ma'aiki cikar nasaba mai tawagan nan, salatin ya zamo yayi kwaranya ya cike kogi koramar nan.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Allah alinsa suna ciki ba ni ware ko guda tuk, mata har bayin gidansa da maci koki har hada duk. Ta sabi kuma awwali na sahabban annabi rabbi sadiq, da ansaru da muhajiru na da masu biyar suka har hada duk. She wannan na manya-manya, rabbi ka kai tsira gare su. Asfiya unu jaba'u mai bagada zai na cikinsu. Abul Abbasi Shehu Tijjani mai sakwato na jinjina su. Amirul Jeshi farin masoyi kaji gausul agawa su.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Baba Shiru Sani Jambulo mai takawa mai ikilasi, ya fifitar san ma'aiki na ji musaki bakairi nasi, shine jagoran masoya Rasulillah fadalu shamsi, na zo ƙara nutsar da ni cikin kogin ƙaunar Yasin. Annabi dole bi ka sai kai Allah ma kai ne ya kama, kai ne mai tutar ruwa ilhamdu muzambil zu mukama. Laula ka abin yabo na wai wace hanya za mu kama, da tunan mun makale cikin duhun jahilci marashin alama.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Ya ikililu zu shafa'a ka cika cicif kai ɗagawa, mai takanas fadar ilahu mai karɓa mai saragewa, mai tafiya a saman buraka mai sawa mai dakatarwa, ya muku taru mai mukamin da babu irin sa annabawa. Ga rana can za ta faɗi, waye kira ta ta zo da kanta, ta jiyo nan a gaban ma'aiki a taki tana kaskan da kanta. Ta ce sannan Kabul batula, ta amsa kiran da ladabinta, ya ce tashi koma abinki, ta godiya da gaisuwarta.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Wa dutse ke sallamawa idan ba kai ba mai wasila, a kasba sawun annabi na akan dutse kuma zo ka kalla. Idan ya hau dutse, dutse yana gane ya ɗaura sula, idan ya sauka kan dutse, dutsen tamkar zai yi ƙwallon. Hadisi ɗoɗar ya fito daga Aisha mata gumma yake, idan manzo na nan cikin gida ba sa sa fitila a daki. Kaji isar na saman isassu da haskensa aka haske ɗaki, Mizbahu ake kiransa, kaji faɗar Allahu sarki.
Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka. Taka lafiya ma'aiki annabi, dole na kamba maka.
Shi ne wanda yo jifa Allah ya ce ba shi ne ba, ya ce ni ne na yo da kaina. Haba jama'a fa mu ƙara duba, ashe ba mu san shi ba shugaba ya Rasulallahi mun tuba. Labudda ka buwayi kaunu sanin ka sai dai jalla rabban. Yayi magana dai cin dabino a birnin ya sirba yan uwana, da kansa ya taso shi dabinon ya zo shi ya gaida ubangidana. Wa ka ji an ce yayi hakan nan a duk kaunu ya ike wana, idan ba Ahmadu ba babu mai cancanta ga Ubangiji na.
Taka lafiya
Sun shaida barewa ni na tuno da begin da ta yi wa mai yanzu da canda. A ranar ya fanshe ta fansa kuɗi mai tsabar tsada. Tsalle take tana ta murna da baitoci gun Mahamuda. Kusan annabi shugaba ne, bin horo na tilas ne. Akwai wata zakanya a daji wadda take kashe mutane. Sai Mamudu ya je gare ta don ta bashi dalili ne. Wai ke zakanya mene ya saki kike kashin mutane?
Taka lafiya ma'aiki, annabi dole na kamba maka.
Zakanya ta amsa cewa ɗaukar fansa ne take yi, don wasu sun kashe mijinta shi yasa aikin take yi. Ta kira Sule ce ta daina, ta ce masa tuba nake yi, har aljannar Suliya ba ta dan girma da isar nabi. Wake rarrashin Allah idan har ya yi fushi da bayi? Waye dan shi muke shiga ni'ima a cikin zafi da sanyi? Wa Allah ke duba har yake karɓar aikin na bayi? Sai mahi babu salami shine ɗan gatan buwayi.
Taka lafiya ma'aiki, annabi dole na kamba maka.
Kullum sai aiki kake munna annabi mu me muke ma, ba motsin mu bale dubara sai roƙon da muke ta yi ma. Ba mu da inci kai ka ba mu, ba dan kai ba sai jahima. An ra'ufu an rahimun annabi na da sallama ma. Yarje mun ka bani san kaya na min duka zuciyata, ya zan banji kuma ban gani in tare da yabo kar na huta. A kwance min wuji bai ma'aiki in ta faɗar ka ba gabinta, autan fada na manta kowa kullum kai ne azzamata.
Taka lafiya ma'aiki, annabi dole na kamba maka.
Ya Allah ka daɗo salati gunna ɗayan da bai da tamka, girma mai kuri duka girma mai matsayin da ba a tsinka. Shi ne wanda ya zo cikakke, Allah shi ya tsarkake ka, shi ya sa aka dinga bauta ya roshe dukkan masu shirka.